وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan safiya ta Talata a wannan masallaci da yake Jeka da Fari a birnin Gombe na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ƙungiyar da Allah nufa Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ji kan malam Lisa ya huta, Allah ya kai rahama kabarinsa. Malaman sunna da suka gabata, iyaye da kakanni da malaman mu, Allah ya kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, muna addu'a Allah ya ƙara masa taimako, ya ƙara masa nasara da shi da masu taimaka masa a wannan aiki, ƙananan jihohi, ƙananan hukumomi da sauran lissa ɗaiɗaikunmu baki ɗaya. Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya ɗora mu akan daidai. Marasa lafiyan cikinmu Allah ya ba su lafiya, waɗanda suke da lafiya Allah ya ƙara musu lafiya, ya albarkaci lafiyar tasu. To kamar yadda muka saba wannan rana ko dare, za mu ce safiya ta Talata, mukan karanta ilmul fiqhi, fiqhil ibadat wal mu'amalat, yadda za mu san yadda za mu yi ibada tun daga ruwa mai tsarki da tsarkin da alwala da sallah da azumi da zakka da hajji da sauran ayyuka na ibada. Sannan kuma in Allah ya ba mu iko mu ci gaba da darussa a cikin mu'amalat. Mu'amalat wanda suka shafi rayuwa ta yau da kullum, harkar saya ko sayarwa, ciniki kenan a musulunci, da harkar auratayya, da harka ta gida, da iyaye da 'ya'ya da makwabta da sauransu, wanda duk waɗannan abubuwa suna da yadda musulunci ya shimfiɗa yadda za a yi su. Allah ya ba mu iko. To a cikin wannan fiqhul ibadat muna karanta littafi wanda yake sharhi ne ga Mukhtasar al-Akhdari, amma shi malamin da Allah ya nufa da wallafa wannan littafi, Alhaji Sa'ad Ibn Umar ibn Sa'id, ya kira shi Hallul Masail fi sharhi Mukhtasar al-Akhdari bid-Dalail, warware matsaloli waɗanda ya yi su, ya sa wa littafin suna sharhi ga takaitaccen littafi da aka sani shine al-Akhdari. Yace bid-dalail, ya kawo hujjoji, dalilai. Duk abin da ya faɗa sai ya ce ga dalili. Bayan kuwa a can a asalin Akhdari da muka karanta ba sai ya ce maka Allah ya ce kaza ba, ba sai ya ce maka manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ba. Saboda me? Saboda littafi ne da ake karanta shi tun daga farko farko. Mutumin da ya fara karatu, karkai ta kawo masa hujjoji tun bai je ko ina ba, wataƙila wannan ya rikita shi. Shi yasa malamanmu in kun duba littattafan fiqihu zaka ga suna ta bayanin kawai, amma fassara suke yi na yadda shari'a ta nuna yadda za a yi aikin ba tare da tsawaitawa ba. Shi yasa ma yake ce masa mukhtasar, takaitacce.
Kun ga muna da Mukhtasar Khalil, shi ma mukhtasar takaitacce, Allah ya takaita mana. To, a cikin bayanan da muke yi, malam ya kawo mana bayanai na wasu malamai a ƙasar Mali, ƙasar shi malami mai wallafa, yadda suke munana fahimta ga malaman fiqihu, har ma suke kamanta su da Ahlul kitabi, wanda Allah subhanahu wata'ala ya zarge su saboda munin aikinsu. Wannan ya sa ɗaliban ilimi da yawa sun zubar da littafan na fiqihun, sun tona rami, sun binne wasu, sun ƙone wasu da wuta. Don mun karanta wannan. Sannan mun yi bayanin yadda wato wannan littafi ya kawo mana bayanai da kuma muhimmancin koyon fiqhu a musulunci. Wannan duka akwai wannan a cikin abin da muka karanta. To, ci gaba da bayanin da muke yi, sai ya ce waɗannan irin mutane da suke kore mutane daga karatun fiqhun musulunci, za'imina bi amalihim hadha, suna rayawa da wannan aikin da suke yi, anna Allah yuridu bi ahli kitabi a'immatal kutub al-fiqhiyya. Suna ce ahli kitabi su ne shugabannin littafan fiqhun nan, walidha fassaqu wa badda'u wa kaffaru kull man yashghilu fi ta'allumi aw ta'limi tilka al-kutub ad-diniyya. Saboda haka ma suke fasikantar da ko bid'antar da ko kafirtar da duk wanda ya shiga koya ko koyar da littafin fiqh. Wa fi ba'd al-mudun tarahuha fi turuqat wa shawari' wal hufar. Kamar da muka yi bayani, a wasu garuruwa sun jefar da littafan akan hanya da tituna, sun zuba wasu a rami. Wa adramu fil ba'd an-niran al-mu'ajjija, sun kunna wuta mai ruruwa a wasu wurare. Mu'lina bi annaha tukhalifu al-millata al-muhammadiyya, suna ganin cewa wannan sun saba littattafan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa tushbihu al-asnam al-mudilla, kuma suna cewa sun yi kama da gumaka masu batarwa. Hatta tara al-yawma, har kana gani a yau, in ji mana a garinsu a wannan shekaru 55 a hijira, 55 da suka wuce, ya ce kana ganin wasu a yau ba'd talaba, ko ba haka ba, ba'd talaba li ajali aqawilihim as-sakhifa, don irin maganganunsu masu zautuwa. Sakhif, an san zautuwa, wani ya zautu, an san wannan? Aha, taɓin hankali, taɓin hankali ne sakhif, an gane? To, saboda wannan maganganu nasu na zautuwa, yanfuruna wa yahjuruna al-kutub allati minha ta'allamu hum wal sharzamatu al-mutashaddiqa as-salata was-siyama waz-zakata wal-hajj wa sa'ira furud al-a'yan. Saboda wannan zautuwa ta su, suna gujewa littattafai da suka koyi su da kansu da waɗannan shirzimatul mutashaddiqa, waɗannan 'yan jama'a masu cika baki, a wannan littafan ba suka koyi sallah da azumi da zakka da hajji da sauran furudul ayn, wato farilla na ainihi, wanda idan baka yi ba don ɗanka yayi ba zai amfane ka ba, idan baka yi ba don matarka ta yi ba zai amfane ka ba, idan baka yi ba kowa ba zai amfane shi ba sai wanda ya yi da kansa. Shine furudul ainiya. A nan suka koyi waɗannan farullai na ainihi wal mu'amalat, da kuma mu'amaloli na yau da kullum, misal al-Akhdari, Yace kamar littafin Akhdari, a cikin mutum zai koyi ruwa mai tsarki da alwala da sallah da kaza, wal muqaddimah al-izziyya, da kuma littafin al-muqaddimah al-izziyya li jama'ati al-azhariyya, wa risalati al-qayrawaniyya, da risala ta Abu Zaid al-Qayrawani, wa ghairiha min al-kutub al-fiqhiyya, da wasu su ma daga cikin littafan fiqh. Wa asa'u dhanna bi muallifiha, suka muna zato ga masu wallafa su, wa fannadu jami'iha, suka ƙaryata masu tattara waɗannan littafai, ilimi ilimi a tattara ya zama littafi, suka ƙaryata su. Malam ya ce fa'azamna, sai muka yi ɗamara, ba da taraddudin, bayan kaiwa da komowa, wa ihjamin, bayan wato gabatuwa, wato kwan gaba kwan baya, wato ana ce kwan gaba kwan baya shine ihjam, wa taqa'quri, da kuma yin baya, wa iqdamin, da yin gaba. Wannan duka kalmomi ne da malam ya faɗe su, yana nuna maka cewa kafin ya yanke shawarar rubuta wannan littafi ba ƙaramin tunani yayi ba. Yayi tunani, ya ce in yi kokar in yi, na yi gaba na yi baya, na tsaya na tafi. Lima fina min da'fin wa qusurin, me yasa ya kai ga haka? Yace don abin da yake gare mu na rauni da gazawa, wa ajzin wa futurin, da kuma kasawa da kuma yankewar himma. Anna jama'a sharhan wajizan, muka yi duk da haka dai muka yi ƙoƙari cewa mu hada wani littafi takaitacce li mukhtasar al-Akhdari, da wannan littafi mai shi masa sharhi. Ajzala al-jawadu al-aliyu thawabahu, ya ce shi wannan mai littafi ajzala al-jawadu, Allah mai kyauta ya gwababa ladansa, Allah mai kyauta maɗaukaki ya gwababa ladansa, amin. Bi adadin qalilin min dala'ila, muka yi da wasu adadi ‘yan kaɗan na hujjoji, wa furu'in wa masaila, da kuma rissa daban-daban na bayani da mas'aloli. Naqalan amma qala, naqalan amma qalahu wa katabahu, muka ciro daga abin da shi mai Akhdari ya faɗa kuma ya rubuta. Fi mithl ulama ko fi ko mithliha al ulama al awfiya, cikin abin da malamai suka ciro, al awfiya masu cike alƙawari, alwafa'u bil Uhud, wa ma qarrarahu, da abin da ya tabbatar da shi, fi nazairiha, a cikin waɗanda suke nazir. Nazir shine kini, ma'ana abokin aiki, shine muke cewa wala nadhira lahu, Allah bai da nazir. Nazir shine abokin aiki. Kama ce ministan harkokin waje na Saudiya ya ziyarci ministan harkokin waje na Najeriya, sai a ce ya ziyarci nazirahu, abokin aikinsa, aikinsu iri ɗaya. Ya ce wani suka yi wallafa irin wannan, almuhaddithuna wal fuqaha al'umana, waɗanda suke masu hadisai, masana hadisai da masana fiqhu amintattu. Nubayyinu bihi anna al-kutub al-fiqhiyya, da wannan ne muka tattara muke yin bayanin cewa littattafan fiqhun nan laysat, ba komai ba ne, illa shuruhan wa tafasira li ahkamil kitabi was sunna wa ijma'il ulama. Ba komai ba ne littattafan fiqhun nan face bayani ne da sharhi da tafsiri ga hukunce-hukuncen da Qur'ani ya zo da su da kuma sunna ta zo da su, da kuma ijma'il ulama, ijma'in malamai. Asallahu an yarji'a bihi al-itmi'inana ila nufusil muta'allimin al-bawasil. Da wannan muke fata ya dawo da tunani, ya dawo da nutsuwa zuwa ga rayukan masu koyon ilimi, albawasil, jarimai masu karantawa su gane su yi aiki, bawasil jarimai. Wa yab'atha bihi sakinata, kuma ya tayar musu da nutsuwa, wa thabata, da tabbata, fi qulubil muta'allimin al-afadil, a zukatan masu koyon ilimi wanda suke al-muallimina, masana. Wancan muta'allimina masu koya, wannan kuma muallimina masu ilimin, al-afadil, manya-manyan masu manya-manyan darajoji. Wa yazudu bihil al-mu'dhina alwaqi'ina fi a'rad al-fuqaha al-abriya, kuma da wannan littafi muke fata ya tunkuɗe, wa yazudu bihil mu'mina ko mu'zina ko mu'zanina, ya tunkuɗe wato waɗanda mu'zina, wanda ake cutarwa, arra ko alwaqi'ina fi aghrad al-fuqaha, masu aukawa cikin cin mutuncin malaman fiqhu, al-abriya al-kamala, kubutattu cikakku masu ilimin da shari'a ta yarda da shi. Muna fata wannan littafi ya zama haka. Wa yuskitu bihi shiqa-shiqatal muttaham ko muqtahimin al-jahala, kuma ya zama mai wato shishshiƙa, shiƙa-shiƙa, wato kukan jaki. Kusan kukan jaki ya fara da to wannan na ƙarshe shi ne shaƙa-shaƙa. Ya kamanta su da wannan masu faɗan aibi ga malaman nan, abinda suke faɗa bai wuce wannan kukan na jaki ba. Kun gane? Almutaqahhimin aljahala, masu kutsawa cikin mutuncin malamai jahilai kuma. Irahatan liqulubil mukhlisina alkhiyara, kuma wannan littafi muna fata ya zama mai hutar da zukatan malamai masu tsarkake zukata, alkhiyara, zababbu. Allah yadda. Wasan maituhu halal masail, kuma na kira littafi nace masa sunansa halul masail fi sharhi mukhtasar al-akhdari bidalail. Wannan shine littafin. Rajiyan min al-maula jalla sha'nuhu, ina mai fata Allah mai jibintar al'amuran bayi wanda girmansa ya ɗaukaka, wa azza sultanuhu, sarautarsa kuma ta buwaya. Muna ƙauna, muna fata an yaj'ala al-intifa'a bihi wa amsalihi, Allah ya sanya a amfana da wannan littafi da makamantansa. Makamantansa ɗin ka duba ƙasa ya kawo maka misalinsu. Al-intifa al-amim, amfanuwa kuma gamammiya. Wa yaj'ala sa'aya jami'ihi ad-da'if sa'ayan mashkuran, kuma muna fata muna ƙauna Allah ya sanya aikin da mai haɗa littafin nan yayi, malam mai rauni, ya ce Allah ya zama sa'ayan mashkuran, wato aiki abun godiya a wurin Allah, khalisan liwajhihi ta'ala al-karim, kuma ya zama tsarkake da nufin lada a wurin Allah maɗaukaki mai girma. Innahu waliyyu tawfiq, Allah shine majibincin dace, Allah ya datar da mu. Wal hadi, ko mai shiryarwa, ko bi mannihi ila sawa'i tariq, mai shiryarwa da baiwarsa zuwa ga tafarki madaidaici. Wannan shine bayanin da malamin mai littafin yayi, sai ya ce ga sa hannuna, al-abdul faqir, ni ne bawa mabukaci, ila Allah, zuwa ga Allah, al-ghani, Allah mawadaci. Ni sunana Alhaji Sa'ad, Alhaji Sa'ad ibn Umar ibn Sa'id Al-Jal Yaturi Al-Futi, wannan laƙabi ne. Mudirul madrasatul islamiyya Sabil al-Falah, shine kaman director na wata makaranta da ake cewa Sabilin Rasha ko Sabilal Falah, hanyar rabauta. Bi madinati Siqo, a madinati Siqo, jamhuriyati Mali, a ƙasar Mali. Wa zalika fi ashiyati lithnain, na yi littafin nan ne, wato na rubuta shi a maraicen ranar Litinin 28 min Rabi'il Awwal, 28 ga watan Rabi'ul Awwal, sana 1391, 1391 hijiriya, daidai da 24 ga watan Mayu, alf Mayu miladiya, 1971 miladiya. Wannan shine bambancin da muka samu tsakanin tarihi na hijira, wato al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Akhir a zuwa ƙarshe, da kuma January, February, March. Waɗannan watanni na shari'a na hijira su ne wato su ne ya wajaba a riƙa amfani da su in ana so a san haƙiƙa. To kaga yanzu a wannan tarihi da aka faɗa, idan ka ɗauki na hijira, to za ka samu shekara 58 da biyar ne da yin wannan littafi, shekara 55. Idan ka ɗauki na January, February, za ka samu shekara 53. Kaga kenan da mutum zai yi amfani da January, February ya cire zakka, to wata in ya daɗe yana yi, to wata shekarar bai cire zakka ba. Ina fata ana ganewa. Saboda haka wato harka ta shari'a kullum ana bin littattafai ne da suka yi bayani akan ƙa'ida ta shari'a. Ko da sanin haƙiƙanin shekarun mutum, in dai aka bambanta, wato aka faɗi na hijira, aka faɗi na miladiya, to za ka ga shekarun a na hijira sun ƙaru. Ina fata ana fahimta. Kuma su ne ya kamata mu ci gaba da amfani da su. Abin da ya shafi na bature da ya kawo mana, ya ƙaƙaba mana sunayen gumaka January, February, March, aka rirrike, kowa ya iya, amma na Allah ba wanda ba kowa ne ya iya ba. To amma tunda kana neman birth of day da watakila ce ina takardar haihuwa, ina waye, ka je ka karɓa, sai kai kuma rubuta na Allah a wata takarda, sai ka manne gaba ɗaya gani. In ka ɗauko wata shekara ka ce ga na Allah shekara kaza kenan, na bature kuma shekara kaza kenan. Kaga ka sani duka. Wancan in sun nema sai ka ba su, in ba su yadda da na Allah ba. Ba an ɗora mu akan wannan ɗin ba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Dama kamar yadda na faɗa bisa shawarar da aka kawo cewa a bar minti 5 a yi tambayoyi, kuma alhamdulillahi gashi daidai da minti 5 ɗin. Akwai tambaya ko a inda muka karanta ko a wani abu daban?
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Karmakallahu, ka yi bayani akan abin da ya shafi shekaru na hijiriya da na miladiya, wanda idan mutum yana lissafi da na miladiya, in aka samu dogon lokaci za ka samu na ya rage shekaru akan na hijiriya din.
ya rage shekaru,
To karmakallahu, ya kuma bayanin abin da ya shafi yanda na ga mutane mafi yawa suke yi idan aka yi musu haihuwa, ƙarfe 12 dare ba ta yi ba, a 12 dare ya wuce, sai a ce a ranan da yawa washe gari ne.
To ai dama waɗannan abubuwan ne duka tasirinsu ne. A musulunci ba a cewa gari ya waye sai alfijir ya fito. Saboda haka idan alfijir yana fitowa ƙarfe 5, idan aka haifi yaro ƙarfe 4:30, to bi kaddara wayewar garin yau ne aka haifi yaro ƙarfe 4:30, to an haifi wannan yaro dan Litinin ne.
Na asubahin da ta wuce kenan.
Eh.
To na jiya kenan aka
Eh, shine nace a jiya Litinin. Eh, to ran Litinin aka haife shi, in dai aka haife shi 4:30. Amma in alfijir na fitowa ƙarfe 5, aka haife shi ƙarfe 5, to an haife shi ranar Talata. Su ka'idar su, idan abu ya wuce 12, to ya zama gobe.
to ya zama
Domin kuma a musulunci ba a ce gobe sai alfijir ya fito.
Allah ya saka da alkhairi.
Wannan shine bayani.
Allah ya saka.
Akwai wani? Wa alaikumus salam. Suna cewa wannan bayanai da littattafan fiqihu suke yi suna ga sun saba wa littattafai da bi ga sunnar Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ganin suna ce sun saba. Na'am. Me? Mu'linina suna sanarwa. Ilan shine sanarwa. A gane? Na'am. Khalas, na'am, wa alaikum assalam.
Muna so wannan minti 5 ɗin ya zama to waje da karatu.
A'a. Ba zai yiwu ba. To, ko da ke bari mu bar
To, yadda yake mun ajiye mun ce Ƙarfe 6.
ƙarfe 6.
To mu ci gaba da hakan mu gani idan wani yanayi ya bayar da dama hakan daga baya ma tattauna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Farko kaman karatu da za mu yi na gobe.
Allah ya kai mu.
Jibin Allah kan. Yawanci mutane da haka kamar irin yan bidiya in an tashi wani abu sai a rinka magana akan cewa wannan ai mutum shi
To bari mu ga mai gobe mu yi ranar darasin sai kai tambayar.
Yawa, sai ya tuno da
Ranar da za a yi wannan darasin sai kai tambayar insha Allah. Tunda ba ta shafi Wannan darasin ba.
wannan darasin.
Na'am.
Na ga waɗansu wajen shekarun. Na an shekara 30 sai a ƙara shekara 5. Daidai ne?
Na
Na boko da na misali mutum yana
in an ta left ya ai wannan wato a musulunci ba karawa. Amma idan ka ce idan kai amfani da January, February kaga shekarunka, kai lissafi kaga cewa akwai buƙatar in na Allah ne akwai ƙari, sai ka ƙara daidai da wannan, daidai ne. Ka gane? Amma ka san dai a ka'idar aikace-aikace da makaranta da kaza ba ƙara shekara. Yan ba za ka ce shekara 35 kana aiki ka zo ka dawo da su shekara 33 ba.
Zai yiwu.
Ba za su yadda ba ko kwana ɗaya ne. Sai ka yadda suka rubuta haka za a yi.
To wannan kuma yanayin mutanen ne.
To shine. Amin.
To Allah ya saka da alkhairi. Jama'a mu riƙa yin haƙuri domin mun haɗu nan ba ɗaya muke ba. Yanzu ni da nake wannan maganan yanzu nan insha Allah zan je in shiga mota zuwa Maiduguri. To an ce a riƙa bari yana wuce lokacin da aka ce, to wataƙila ba zan samu damar zuwa nan ɗin ba ma. Saboda haka da Allah mu yi haƙuri, wannan abin da ake yin Allah ya amfana da mu. Mu je dai mu ta yin nazari. Kuma shi ma Allah ya saka da alkhairi. Mu salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah muna roƙonka wannan karatu da malam ya fara mana a nan, Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu ikon fahimta, ka ba mu ikon yin aiki da shi. Kuma su wayannan bayin Allah da aka gina wannan masallaci da zumman su, Allah madaukakin sarki ka gafarta musu, Allah ka yi musu ladan kaburburan su. Iyayenmu da suka rigaye mu Allah ka gafarta musu. Mu'assisin wannan ƙungiya jama'a sai ta luda wa Iqamatus Sunna Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ka gafarta masa da dukkan ayyukan da yayi, kuma ka karɓi kyawawan kurakuran, kuma Allah ka gafarta masa. Shi da babban malamin sa Sheikh Abubakar Muhammad Gumi. Ya Allah muna roƙonka Allah ka taimake mu, Allah ka yaye mana wayannan damuwoyi da ake fama da su. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Allah ka taimake shi da dukkan mataimakansa, Allah ka kare mana shi. Shugaban majalisar malamai na jiha, Allah ka taimake shi da dukkan mataimakansa, Allah ka kare mana shi. Director General, Allah ka bashi lafiya. Alhaji Zubairu Alhaji ya gaishe mu, Allah ka bashi lafiya da dukkan marasa lafiyan da ake da su na gidaje da na asibitoci, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah muna roƙonka tsanani da ake fama da shi na rayuwa, Allah ka mana sauƙi, gashi mun fara ganin sauƙin.
Wannan ruwa da ake samu, Allah ka sa ya harshe, kuma Allah ka ba mu yanda za mu iya. Karanci salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan mu karanci kul huwa da kul a'udhu birabbil falaq da kul a'udhu birabbin nas. Allah ka amsa mana duka abin da muka roƙa da ma abin da muka mu roƙa ba wanda zai zama maslaha gare mu. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, ومن شر غاسق إذا وقب, ومن شر النفاثات في العقد, ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس, ملك الناس, إله الناس, من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, الرحمن الرحيم, مالك يوم الدين, إياك نعبد وإياك نستعين, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Malam, Allah ya saka.
Yana da kyau waɗannan.